Da saƙon da ya zo da shi. To kuma aka koma ana zaton to ai ba zai mutu ba. To abin tambaya, kafin shi akwai irin shi? Eh. Ina suke? Sun mutu. To wa aka su suka mutu, shi ba zai mutu ba tun da shi irin su ne?
يا نفس إن لم تظفري.
Ɗauki ran Annabi yana tallafe, Allahu akbar, Annabi yana tallafa a hannunta haka. A lokacin ya shiga cikin gargara, baki ya ɗinke, ba magana. Sai ɗan uwanta ya shigo da aswaki, sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yana sha'awa. Sai ta fahimci yana sha'awar aswakin, sai ta karɓa, sai ta gutsura, sai ta tauna, da ya laushi sai ta sanya mishi a baki. Ya yi aswaki ya goge bakin shi. Kaga ita ma Aisha fatina ce. Rashin lafiya ya kai rashin lafiya, ba zai iya magana ba, amma da aka shigo da aswaki, da ta ga ya kwallara ido yana kallo, sai ta fahimci yana so, amma ba zai iya magana ba. Sai ta karɓa, sai ta gutsura, ta tauna, sai da ya laushi sai ta sa mai a baki. Yana gama aswaki sai ta ji yana cewa: "Ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la. Allah, na zaɓi in taho gurinka. Allah, na zaɓi in taho gurinka." Shikenan, daga nan sai ya cika, sallallahu alaihi wa sallam.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, rasuwa din ta gaske ta ya mutu sallallahu alaihi wasallam, da yawa daga cikin sahabbai labarin ya ɗumauta su, ya tayar musu da hankali: ta yaya za a ce Annabi ya mutu? Sayyidina Umar dan Khattab yana cikin waɗanda shi ba su yadda ba cewa Annabi ya mutu. Sayyidina Abubakar, lokacin da abin ya faru, yana wani gidansa na gona a bayan garin Madina. Ya shigo cikin garin Madina, ya ga gari a rikici, ya tambaya me ya faru, aka ce ga abin da ya faru. Amma ga Umar dan Khattab can ya tsare mutane a masallaci, ya zare takobi, ya hana kowa magana, ya ce shi bai yadda ba a ce Annabi ya mutu. Ya Sayyidina Abubakar ya shigo masallaci, ya ga mutane halin da suke ciki, sai wuce su, bai ce musu komai ba. Sai ya shiga ɗakin Ummu na Aisha, tunda ana aka ziyarci Annabi. To lokacin da Sayyidina Abubakar ya shigo, ya ga mutane a masallaci, ya wuce su, bai ce musu komai ba, sai ya shiga ɗakin Ummu na Aisha. Sai ya tarar da Annabi yana lallaɓa da mayafi, an rufe shi da wani mayafi. Da ya buɗe shi, ya kalle shi, ya matsa kusa da shi, ya tabbatar lalle ya cika. Ya ce: "Mahaifana su zama fansar ka ya Rasulallah, babu yanda za a yi Allah ya haɗa maka mutuwa biyu. Mutuwar da ake yi ta farko ka riga ka yi ta, daga wannan kuma ba kai ba wata mutuwa har abada." Sai ya durƙusa ya sumbaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah." Ya ce: "Kamshi kake lokacin rayuwarka, kamshi kake har bayan ka mutu ya Rasulullah." Sannan ya tashi, idanunsa na hawaye, ya rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam da mayafinsa. Sannan ya fito, ya zo ya samu Umar dan Khattab na magana. Ya ce: "Umar, yi shiru." Umar ya ce: "Ba zan yi shiru ba." "Yi shiru." Ya ce: "Ba zan yi shiru ba." Sai na Abubakar kawai ya hau kan mimbar, ya ce: "Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh." Dan mutanen da suke sauraron Umar sai suka yi banza da shi, sai suka juyo wajen Sayyidina Abubakar. Da ya gama khutbatul haja da manzon Allah ke buɗe maganganu da ita, sai ce: "Ya ku mutane, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut." Ya ku mutane, duk wanda yake bautawa Muhammad, to Muhammad ya riga ya rasu, Allah ya karɓi kayansa. Wanda ko yake bautawa Allah, to Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Sai ya karanto ayar da muka buɗe tafsiri da ita: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakir." Sahabbai kowa sai ya ta maimaitawa, sai maimaita ayar. Abdullahi dan Abbas ce: "Wallahi sai mutane suka zanto kamar ba su san wannan ayar ba, sun manta, sai yau ne suka fara jinta daga bakin Sayyidina Abubakar." Daga nan sai kowa ya sallama: "Eh, Allah ya karɓi rayuwar Annabi, Allah ya karɓi rayuwar Annabi." Sai aka shiga saɓani na biyu: ina za a binne shi? To tunda yanzu an yarda ya rasu, a ina za a binne shi? Waɗansu suka ce a kai shi Baki, waɗansu suka ce a kai shi masallacinsa. Nan ma Sayyidina Abubakar ya kawo hadisi, ya ce Annabi da kansa tun yana da rai ya ce Allah baya karɓar ran wani annabi face sai an binne shi a daidai inda ya karɓi ransa, ba a cirawa da shi ko ina. To aka binne shi a ɗakin Ummu na Aisha. Ma'ana dai, ko shakka babu wannan an fahimci fikihun Sayyidina Abubakar cewa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai shine shugaba. Dukkan abin da shugabanci yake nufi shine shugaba, kwamandan yaki, halifa, amirul mu'minin zaka ce masa, Duk abin da kake so ka bayar na mukami na ɗaukan nauyi, manzon Allah ya ji ya gani. Limami a idi, limami a kamsu salawati, limami a juma'a, sallallahu alaihi wasallam. A kawo hari garin Madina, kafin mutane su farka daga barci su je su ga ina ake kai harin, ko sun ji wani ƙara sun ɗauka hari aka kawo, sun fita su je su ga me ke faruwa, sai ga annabi yana kan hanyar dawo. To ni ya je ya ga me ke faruwa, yana cewa lam tura'u, lam tura'u, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Ya je ya gano me yake wajen. Shugaba da dukkan ma'anar shugabanci ta tattara gare shi, sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan baya nuna dawwamar tun da Ubangiji ta'ala ya rubuta kasancewarsa dan adam bil adama, bashar min al bashar, ya rubuta kasancewarsa annabi manzo, irin zai shuɗe yadda annabawa suka shuɗe. Tafiyarsa ba ta nufin mutane su bar addini, tafiyarsa ba ta nufin mutane su ja baya. Da haka jita-jitar da munafukai suke yaɗawa, sai Allah ke kiran mummunai, in fa kuka biye musu to za su sa ku yarda. In tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Balillahu mawlakum, Allah shine majibincin lamarinku, ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah tsakanin shi da ku isarwa ya isar, kuma kun girmama shi, girma da ya kamata ku yi masa a lokacin rayuwarsa, kuma za ku ci da girmama sunnarsa da biyayya gare shi har bayan rasuwarsa. Amma ilahantaka da siffofi na rububiyya ke bantattu ne ga Allah. Balillahu maulakum, Allah ne majibincin lamarinku, wa huwa khairun nasirin, kuma shine fiyayyen masu taimako gaba ɗaya.